Kun fice, mu mun gaskata mutane babu mai zamu ce. Samu na ku alkhairi ni'imar Rabbu ce, ƙwararrun jaridu faɗin duniya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na fatawoyi. Shirin fatawoyi shiri ne da kuke aiko saƙonninku wanda malami ke amsawa. Kuma kamar koyaushe yau ma muna tare da Malam Aminu Khidir Idris wanda shine zai amsa tambayoyin da kuke aikowa. Malam, a madadin masu kallo da sauraro muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. To malam, kamar yadda aka saba yau ma akwai tarin tambayoyi da yan uwa masu kallo da sauraro suka aiko, wanda kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara da karanto tambayoyin.
Na.
To wannan saƙon ya fito daga wani bawan Allah inda yake cewa da Allah malam, daga shekara nawa namiji yake zama cikakken baligi?
To alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'du wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wato maganar namiji ya zamto baligi har macen ma magana ce da take da wasu alamomi da shari'a ta saka su, idan aka gansu mace ko namiji sun zama baligai. Misali, namiji ya yi mafarki ko a ga gashi ya fito mishi a mara, mace ta yi al'ada, ko kuma a ga cewa ta ɗauki ciki. To wannan ya nuna sun zama baligai. To amma idan ya zamto waɗannan alamomin sun faru a kowace shekara ne, shikenan mutum ya zama baligi. Idan waɗannan alamomin suka ƙi samuwa, to a nan ne malamai suka yi maganganu guda biyu. Wasu daga ciki jamhur suka ce sai ya kai shekara 18, in ba a ga waɗannan alamomi ba to a nan ne ya zama baligi. To a cikin maganganu guda biyun nan wacce ce wacce za ki iya rinjayarwa? Wacce za ki iya rinjayarwa shine magana shekara 15. Dalili kuwa Abdullahi ɗan Abbas ne ina ga yake cewa an kawo ni gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da za a je yaƙi, ina ɗan shekara 14. Da aka gabatar da ni ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ban isa zuwa yaƙi ba. Ya ce lokacin da aka zo za a yi ghazwat Khandaq, na kai shekara 15, sai aka ƙara gabatar da ni ga Annabi sallallahu alaihi wasallama zan je yaƙi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za ka iya zuwa. Sai suka ce duba da wannan hadisin ya nuna ɗan shekara 15 ya zama cikakken mutum da shari'a ta hau kansa. So da haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan shekarar ya ce je yaƙi, amma a shekara 14 Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce ya je yaƙi ba. Kenan a nan gurin din yaron mace ko namiji da aka rasa wasu alamomi da suke nuna ya balaga, in ya kai shekara 15 shari'a ta hau kansa.
Na'am. To da fatan mai wannan tambayar ya ji kuma ya gamsu da amsar da malam ya bayar. Wannan yake cewa na cakuɗa dukiyata da gurɓatacciya, ta wace hanya zan bi domin na ware ta halal da kuma ta haram?
To, dukiya idan mutum ya cakuɗa halal da haram yana da hanya biyu. Hanyar farko, tunda ya ce so yake ya ware, ya kinga ya fitar da tasa ta halal ya ɗebi gware ta haram.
Ware. Da ta haram.
To ɗayan biyu ne. Zai iya yiwuwa ya san adadin dukiyar haramun ɗin ko bai sani ba. Idan ya san adadinta, kinga zai lissafo ta daga cikin dukiyarsa ne ya mai da ita ga gurin da take tasu ce. Idan kuma bai santa ba adadin, to a nan gurin malamai suka ce abin da zai yi, zai ƙiyasta cewa idan na ɗibi kaza a cikin kuɗina, ina ganin bisa zato mafi rinjaye shine dukiyar da ba tawa ba. So da haka sai ya ɗebo wannan dukiyar. To ya zai da ita? Idan me ya san me ita yana nan, akwai dukiyar haramun da an san me ita yana nan wane ne, akwai wacce ba a san me ita ba. Misali, mutumin da yake cin riba, kin ga dukiyar haramun ce.
Haka ne.
Kin ga bai san, kuma ɗan kasuwa ne, wa zai mayarwa?
Bai san adadin mutanen ba.
Bai san adadin mutanen ba. Ko kuma a ce ga wani mutum ne da ike ɗibar kuɗin gwamnati. Kin ga ya san wannan kuɗin na waye, na gwamnati ne, asusun gwamnati za a sa. Ko kuma kuɗin nan na wani mutum ne da ya satar masa.
Ko wani abu makamancin haka. To in ya san mai kuɗin zai ɗauka sai ya mayar wa da kuɗin mai kuɗin kuɗinsa. Idan bai sani ba, to zai iya zuwa ya yi abubuwa da suke da mutane suke buƙata da niyyar cewa ya fitar da kuɗin nan na haram daga cikin dukiyarsa don ta rabu da dukiyarsa, kuma yanzu ya zo ya haƙa wa mutane rijiya. So da haka shikenan ba lada ike nema ba.
Na'am.
So abin da ake a nan gurin, malamai suka ce akwai raddul mazalim, don da aka zalunta sai ya fitar da dukiyar sai ya mai da ita ɓangaren da i zalunce su ɗin, kin ga ya tsarkake dukiyarsa daga dukiyar haramun.
Dukiyarsa. Na'am. Haka ne. To wannan yake cewa dan Allah malam a bani addu'ar da zan dinga daina karatu idan na yi. Ina ga ko manta karatun yake yi, yana son karatun ya dinga zama sosai.
In ya karanta, na farko ya dage. Na farko ya dage. Sannan akwai wata addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar: Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'al al-hazna idza shi'ta sahala.
Na'am.
Cewa ya Allah, babu wani abu mai sauƙi sai abin da ka sa shi ya zama mai sauƙi.
Haka ne.
Kuma kai kana saka abin ma da ba zai yiwu ba ya zamto ya zai yiwu. To kin ga idan mancewa yake, sai na farko kamar da na faɗa sai i dage da yi. Wato Allah maɗaukakin sarki yake cewa al'insanu ala nafsihi basira. Kowa shi ya san kansa. Yanzu wataƙila in kika biya wani abu sau ɗaya kin riƙe. Sai ki ga ga wani sai ya biya sau 10, wani sai ya biya sau 20, wani sai ya biya sau 100.
Kowa da irin basira shi.
Kowa da irin basirarsa. To mutum sai i karanta kansa cewa ni yanzu idan na karanta ina mancewa, to ya zan yi? In na karanta amma sau 10 ba na mancewa, sai ya biya sau 10 har ma da ƙari. Sannan kuma sai i wannan ya riƙa wannan addu'ar da na faɗi: Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'al al-hazna idza shi'ta sahla.
La sahala.
Wataƙila in yana ta maimaitawa sai kiga yana zaunawa. Amma fa malama, shi kamar riƙe karatu yana da, musamman Ƙur'ani, yana da alaƙa da kusancinka ga Allah. Ba yadda mutum zai je yana ta saɓo iya ɓarna kuma ya zo ya ce zai riƙe littafin Allah. Amma i kusanci Allah, halal ɗin shi, abin da yake ci halal ne, abin da yake gani halal ne, abin da yake ji halal ne, gurin da yake zama halal ne. To sai ki ga ya zama na Allah. Sai i riƙe in ya karanta.
Haka ne.
Amma ba zai ba kullum yana gurin barna, iya ganin barna, iya jin barna, kuma ya ce zai riƙe Ƙur'ani.
Haka ne.
So da haka sai ya kusanci Allah, ya yi addu'a kamar yadda muka faɗa, ya ta yawanta salloli, insha Allahu zai ga yana riƙewa in ya karanta.
To Allah ya samu dace. Wannan ya ce dan Allah wani tsawon lokaci ne idan miji bai kusanci matarsa ba ake raba auren?
To ya danganta. Mutum in ya rantse ya ce ba zai kusanci matarsa ba, idan ta yi wata 4 bai kusance ta ba, to idan tana da buƙata za ta ɗaukaka ƙara. Idan ta ɗaukaka ƙara gaban alƙali, to a nan alƙali zai umarce shi ya da ɗayan biyu. Ko dai i dawo daga wannan rantsuwa da ya yi ya ce ba zai kusance ta ba, idan ya dawo shi kenan. Allah ya ce wallazina yu'luna min nisa'ihim tarabbus arba'atu ashhur. Wata 4 ne za ta jira shi. Idan ya ƙi kusantar ta, idan ta kai shi ƙara gaban alƙali, nan kuma an ba alƙali dama a hannun shi na ya tirsasa shi.
Na'am.
Idan ya ƙi, to sai kuma ya ce sake ta. Idan ya ƙi, aka ce alƙalin ma zai iya sakinta shi. So da haka tana da wata 4 ne, wanda kuma da yawa za ki ga mazaje sukan yi wa matansu haka, musamman mutumin da yake da mace sama da ɗaya. In ya ga dama sai ki ga ya rabu da wata daga cikinsu, kawai ta zama wata kamar mu'allaka, wata ratayayya, tunda shi yana da inda yake zuwa ya biya buƙatarsa. Wannan ma za mu sani cewa haramun ne muke aikatawa. So da cutar da wani a musulunci haramun ne. Yanzu mutum ya auro mace ya ajiye ta baya kula ta, zai iya jefa ta cikin hallaka, ta je ta riƙa neman maza, zai iya jefa ta duk yanayin da ba a zato.
Haka ne.
To shi yasa na farko ma aslan mutum ya yi alkawari ba zai kusanci matar shi ba, wannan haramun ne. Amma sai dai idan dan wani ladabtarwa ne
Na wani ɗan lokaci.
na waɗannan lokaci, sati ɗaya, kwana ɗaya haka da sauransu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa Barin gidansa kwana 29, kuma ba alkawarin dama ice ba zan kusance su ba. So barin gidan yayi dan su fahimci kuskurensu, wannan malamai suka ce babu laifi a wannan, musamman ga matar da take bijirewa mijinta. Matar da take mijinta ya ce ta yi ta ƙi, wannan dama Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi zaɓi cewa idan ya ga ya rasa yadda zai da ita, ko ya ƙaurace mata, ya mata wa'azi, fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Allah ya bashi wannan zaɓin kenan. Sai mu tantance ɓangarorin biyu. Idan mutum ya yi matarsa don ladabtar da ita ta dawo kan hanya mai saba masa dan wasu kwanaki, babu laifi. Amma kuma haramun ne mutum ya bi alkawarin ba zai kusanci matarsa ba. Idan kuma ya yi, aka yi wata 4 bai dawo ba, tana da dama ta kai shi ƙara gaban alƙali. Alƙali zai umarce shi ya kusance ta. In yaƙi, to alƙali zai ce ya sake ta. In yaƙi, to an ba wa dama ga alƙalin shi kansa zai iya sakinta.
To tambaya ta ƙarshe take cewa, malam, menene bambancin sujjada ƙabli da sujjada ba'adi?
To abin da kawai yake nufi ƙabali da ba'adi, ƙabali ana nufin kafin, ba'adi ana nufin bayan. Ma'ana in an ce sujjada ƙabali, ana nufin sujjada kafin mutum ya yi sallama a sallah. In an ce sujjada ba'adi, ana nufin sujjada bayan mutum ya yi sallama a sallah. Wannan shine bambancin su. Sai dai kawai abin da malamanmu, musamman mazhabar Malikiya, suka ce wanda ya rage a cikin sallah to zai yi sujjada ne ƙabali kafin ya yi sallama. Wanda kuma ya yi daɗi, ma'ana ƙari a cikin sallah, to shi kuma zai yi mai zai yi sujjada ba'adi, shine bayan ya yi sallama sai ya sujjada guda biyu, sai ya ƙara wata sallama. Wannan shine a taƙaice.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske bisa yadda ake samun lokaci a zuwa amsa tambayoyin da masu kallo suke aikowa. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, dole a nan za mu dakata da wannan shirin, sai kuma shiri na gaba idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wasu ƙarin tambayoyi. A madadin shi kansa Malam Aminu Khidir Idris wanda yake amsa mana tambayoyin da kuma dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar shirin, Zainab Mai Agogo nake cewa mu kasance da ku a shiri na gaba.
Mutane suna duba abin kuko da akan hanya. Kowa idan ya ga labaran yana gaskatawa ko